A farkon rikicin Iran da Amurka, babban manufar Washington shine sauya gwamnati a ƙasar. Amma bayan watanni 3 na ƙoƙarin hakan, za mu iya cewa sun gaza. Duk da cewa an kashe manyan jigajigan gwamnatin ƙasar, babu abin da ya sauya. Yanzu bayan cimma yarjejeniya, tambaya ɗaya ce ke yawo: waye ya yi nasara, Amurka ko ƙasar Iran? Domin tantance hakan, dole ne mu duba matsayin da kowa yake kai a yanzu. Amma kafin nan, ga wasu kanun labaran. Alamu sun nuna cewa ƙasashen Laraba sun fara rasa yarda da inuwar tsaron Amurka bayan lugudan wutar da suka sha daga Iran a yayin wannan rikici. Kazalika za ku cewa shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ƙara cewa lalle yana son ganawa da Putin bayan yayyafin wutar da Rashan ta wa Ukraine a ɗan tsakanin nan. Labaran namu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Kamar da muka sani, bayan watanni 3 na rikici, Amurka da Iran sun bayyana cewa sun cimma yarjejeniyar zaman lafiya da za ta iya kawo ƙarshen yaƙin na dindindin a tsakaninsu. Ana sa ran za a sanya hannu kan yarjejeniyar a ranar Juma'a a ƙasar Switzerland. Kuma kamar na gaya muku a labaranmu na jiya, tuni kasuwannin duniya suka fara farfadowa, inda farashin mai ya fara sauka, yayin da masu zuba hannayen jari suka fara samun ƙwarin gwiwar zuba kuɗaɗen su a kasuwar zuba hannu ta yanar gizo, wato stock market. Sai da duk da cewa hare-haren sun dakata, har yanzu akwai wasu tambayoyi masu mahimmanci da babu cikakkiyar amsa a gare su. A lokacin da wannan yaƙi ya fara, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya alƙawarin cewa lallai zai samu gagarumin nasara. Ya bayyana cewa lallai zai matsa wa ƙasar Iran lamba har sai gwamnatin Tehran ta amince da manyan sauye-sauyen da ya kawo kan teburi. Amma yanzu, bayan fiye da kwanaki 100 na yaƙi, sakamakon da ake gani a ƙasa ya sha bamban da kirare-kiraren da suka yi a baya. Babban abin da ƙasashen biyu suka amince a kai shine buɗe mashigar ruwa ta Hormuz, ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin jigilar kayayyaki da kasuwancin duniya. Haka kuma Amurka za ta ɗage takunkumi da shingayen da ta saka akan tashoshin jiragen ruwa na Iran. A gefe guda kuma, an amince da ci gaba da tattaunawa kan shirin nukiliyar Iran a tsakanin kwanaki 60 masu zuwa, yayin da Iran ta sake jaddada cewa ita fa ba ta son mallakar wani makami wai shi nukiliya. Sai dai a bayan waɗannan abubuwa, har yanzu akwai manyan batutuwa da ba a warware su ba. Babban batun shine batun sinadarin uranium ɗin Iran. Har yanzu ba a yanke hukunci kan matakin da Iran za ta iya kaiwa wajen tace uranium ba. Haka kuma ba a cimma matsaya kan yadda za a gudanar da bincike da sanya ido na ƙasa da ƙasa ba. Wato dai batun da ya zama ɗaya daga cikin manyan dalilan da suka haddasa wannan rikici har yanzu yana kan teburin tattaunawa. Wani babban batun kuma shine shirin makamai masu linzami na Iran. Jami'an Iran sun bayyana cewa ƙarra su fa ba za su taɓa amincewa da tattaunawa kan wannan batu ba. Sun ce ƙarfin makaman ƙasar wani ɓangare ne na tsaron ƙasa, kuma wannan na iya kasancewa jan layin da ba za su taɓa bari a ƙetare shi ba. Wannan batu ne da ke ci gaba da damun Isra'ila da ma wasu ƙasashen yankin Larabawa fiye da batun nukiliya. Haka kuma akwai rikici kan batun ƙasar Lebanon. Iran da ta bayyana cewa yarjejeniyar za ta taimaka wajen dakatar da tashin hankali a duka ɓangaren biyu, ciki har da Lebanon, amma Amurka ta ƙi yin cikakken bayani kan wannan ɓangare. Rahotanni sun nuna cewa Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya shaida wa Trump cewa Isra'ila ba ta ɗauka kanta a matsayin wani ɓangare mai bin sharuɗan yarjejeniyar da suka shafi Lebanon da kuma ƙungiyar Hezbollah. Wannan ma nuna cewa ko da an samu cikakken zaman lafiya tsakanin Amurka da Iran, tashin hankali na iya ci gaba da gudana tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah a Lebanon. Sai kuma batun kuɗaɗe. Iran na neman a saka mata biliyon daloli da aka daskarar mata a ƙasashen waje. Haka kuma tana son a taimaka wajen sake gina tattalin arzikinta bayan wannan rikici. Sai dai gwamnatin Trump ta ce kafin ta saki waɗannan kuɗaɗe, dole ne Iran ta cika wasu sharuɗa. Sai dai har yanzu ba a bayyana yadda za a warware wannan batu ba shi kansa. Akwai kuma batun mashigar Hormuz. Wannan mashiga, kamar na gaya muku, na da matuƙar muhimmanci saboda ta kasance wani yanki da babban kaso na man fetur ɗin duniya ke bi yana wucewa a kowace rana. Iran na cewa za ta buɗe wannan mashiga ne bisa wasu tsare-tsare da za a amince da su, kamar su karɓar kuɗaɗen haraji akan duk wani jirgi mai wucewa, yayin da Amurka ke cewa ya kamata zirga-zirgar jiragen ruwa ta dawo kamar yadda take a da, ba tare da an karɓi wasu kuɗaɗe ko bin wasu sharuɗa ba. Duk da cewa an fara ganin wasu jirage suna bi ta mashigar suna wucewa, har yanzu ba a fayyace yadda tsarin zai kasance ba gabaki ɗaya. Saboda waɗannan matsatsalu da ba a warware ba, wasu masana na ganin cewa wannan ba cikakkiyar yarjejeniyar zaman lafiya ba ce. A ganin su, yarjejeniya ta fi kama da dakatar da faɗan na wani lokaci yayin da ake jiran ƙarin tattaunawa. Duk da haka, ƙasashe da dama sun yi maraba da wannan mataki. Ƙasashe irin su China, India, Saudi Arabia, Qatar, Pakistan sun bayyana fatansu na cewa yarjejeniyar za ta taimaka wajen dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin Gabas Tsakiya. A cikin Iran kuwa, ra'ayi sun kasu gida biyu. Masu tsaurin ra'ayi suna sukar yarjejeniyar, suna masu cewa Iran ba ta samu isassun tabbaci kan ɗage mata takunkumi da wasu sauran bukatu ba.
A gefe guda kuma, jami'an sojin Iran suna cewa ƙasarsu za ta tsaya tsayin daka domin hana Isra'ila da Amurka cimma dukkan manufofinsu. Yanzu mu dawo kan tambayar mu, wadda ita ce tambayar da mafi yawancin mutane suke yi: me kowane ɓangare ya samu daga wannan yaƙi? Kafin yaƙin ya fara, mashigar Hormuz a buɗe take ga kowa ba tare da an karɓi ko sisi ba, kuma tattauna shirin nukiliya tana gudana. Yanzu kuma, bayan fiye da kwanaki 100 na rikici, ɓangaren biyu sun sake koma kan teburin tattaunawa. Masu sukan Amurka suna ganin cewa yaƙin sam bai samar da sakamakon da suke fata ba. Masu goyon bayan Iran kuma suna ganin cewa gwamnatin Tehran ta tsira daga matsin lamba kuma tana ci gaba da kasancewa muhimmiyar ƙasa a siyasar yankin. Ko wani yarjejeniya za ta zama sila na samun zaman lafiya na dindindin a tsakanin ƙasashen biyu da ma yankin gabaki ɗaya, ko za ta dakatar da yaƙi ne ɗan lokaci, hakan zai dogara ne da abin da zai faru a tsakanin kwanaki 60 masu zuwa. A halin yanzu dai har-haren makamai sun dakata, amma manyan tambayoyin da suka haddasa rikicin har yanzu suna jiran amsa. A yayin da hankalin duniya karkata kan yarjejeniyar da ta dakatar da yaƙi tsakanin Amurka da Iran, akwai wani muhimmin batu da ke sake tasowa a yankin na Larabawa. Na tsawon shekaru da dama, ƙasashen Larabawa sun gina tsaronsu ne bisa wani babban tunani guda ɗaya, wato cewa idan wata babbar barazana ta taso a yankin, Amurka za ta kare su. Sansanin sojin Amurka, manyan yarjejeniyoyi na tsaro da kuma makamai na zamani sun sa ƙasashen yankin sun ɗauki cewa Amurka ita ce babbar mai ba su tsaro. Sai dai wannan yaƙi da aka fafata a wannan tsakanin ya sa mutane sun fara tambayar ko wannan tsari har yanzu yana aiki kamar yadda aka saba. Domin duk da cewa ƙasashen Larabawa ba su ga yaƙin kai tsaye ba, sun fi fuskantar yawancin illolinsa. Kasuwanni da dama sun fada cikin fargaba, masu zuba hannayen jari sun nuna damuwa, yayin da kamfanoni suka fara tunanin kan yadda wannan sabon rikici zai iya shafar tattalin arzikinsu. Wannan yasa shugaban yankin suka fara fahimtar cewa ko da a ce ba su shiga yaƙin ba, rikicin a kusa da su yake faruwa kuma yana iya shafar tattalin arziki da tsaron su cikin sauri. Amma akwai wani abu ɗaya da ya fi ɗaukar hankali. Yaƙin ya nuna cewa Iran na da ƙarfin da zai sa ta iya jure matsin lamba na tsawon lokaci. Duk da hare-hare, matsin lamba na siyasa da ayyukan soji, gwamnatin Iran ta ci gaba da kasancewa akan karagar mulki. Hakan ya sa wasu masana suka fara cewa ya kamata ƙasashen yankin su sake nazari akan yadda suke kallon ƙarfin Iran. Tambayar yanzu ta sauya, ba wai shin za a iya matsewa Iran lamba ba ne, face shin za a iya watsi da Iran ga baki ɗaya? Wannan sauyin tunani na iya canja yadda siyasar yankin za ta kasance a nan gaba. Masana da dama suna ganin cewa ƙasashen Larabawa ba sa son ci gaba da dogaro da ƙasa guda ɗaya wajen samun tsaro. A maimakon hakan, sun fara neman hanyoyi daban-daban domin kare muradansu. Wannan na iya haɗa da ƙara kusanci da wasu ƙasashe na Turai, faɗaɗa haɗin kansu da ƙasashen yankin Asiya da kuma ƙara saka jari a masana'antun tsaron cikin gida. Manufar ba wai maye gurbin Amurka ba ne ga baki ɗaya, a'a, suna son rage dogaro da ƙasa guda ɗaya ne kacal a fannin samun tsaron su. Duk a lokaci guda kuma, ƙasashen Larabawan sun fara buɗe hanyoyin tattaunawa da Iran. A cikin 'yan shekarun nan an ga ƙarin mu'amala tsakanin Tehran da wasu manyan birane na Gulf. Dalilin hakan kuwa abu ne mai sauƙi. Iran wata makwabciya ce da ba za ta taɓa tafiya ko ina ba. A saboda haka wasu shugabannin Larabawa sun fara ganin cewa tattaunawa ta rage tashin hankali na iya zama hanya ɗaya tilo, hanya mafi amfani fiye da ci gaba da gaba da juna. Amma wannan ba yana nufin amince da saɓanin da ke tsakani ba ne, ba kuma yana nufin an samu cikakkiyar amincewa tsakanin ɓangarorin ba ne. Amma yana nuna cewa akwai sabon tunani da ke tasowa a yankin. Tunanin da ya fi karkata akan daidaita rikice-rikice ta hanyar tattaunawa a maimakon dogaro da ƙarfin soji. Yanzu babban muhawarar da ke ci gaba da gudana a ƙasashen Laraba ita ce yadda za su kare kansu a duniya mai cike da sauye-sauye. Shin za su ci gaba da dogaro da kare wasu manyan ƙasashe ne kamar Amurka, ko kuma lokaci yayi da za su ƙarfafa tsaronsu da kansu? Waɗannan tambayoyi ne da za su iya tsara makomar Gabas Tsakiya na tsawon shekaru masu zuwa. Domin duk da cewa wannan yaƙi ya tsaya, muhawarar da ya haifar game da tsaro, iko da makomar yankin na ci gaba da tafiya a bayan fage. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana cewa a shirye yake gana kai tsaye da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin domin tattauna zaman lafiya. Zelensky dai ya ce ya gabatar da wannan shawara ne a wata tattauna da ya da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a waya. Ya kuma ce yana jiran ganin yadda shirin zai kasance. A cewarsa, yana ganin cewa ganawa cikin Amurka na iya sa Putin ya fi wahalar ƙin amincewa da tattaunawa kai tsaye. Dan kwamiti ya ƙara da cewa ƙasar tasa ta sha bayar da damarmaki domin tattaunawa tsakaninta da Rasha a baya. Amma ya ce Putin bai nuna sha'awar ganawa kai tsaye ba. Dan kwamiti dai ya ce Ukraine a shirye take ta gana da Rasha a ko'ina muddin za a yi tattaunawa ta gaskiya da za ta kawo ƙarshen yaƙin gabaki ɗaya. Sai dai daga ɓangaren Moscow ra'ayin ya sha bambam.
Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ce baya ganin amfanin ganawa da Zelensky a yanzu, sai dai idan an kusanci cimma yarjejeniyar zaman lafiya. Wato a fahimtarsa dole ne a fara samun ci gaba a bayan fage kafin a ce za a yi wata ganawa tsakanin shugabanni kai tsaye. Duk da haka, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya nuna cewa yana da kyakkyawan fata akan yiwuwar kawo wannan sulhu. Trump da ya ce ya yi tattauna mai kyau da shugabannin biyu, kuma yana ganin ƙofofin tattauna har yanzu a buɗe suke. Amma duk da waɗannan maganganu na siyasa da ake yi, har yanzu filin daga ana ci gaba da fafatawa. Rahotanni daga Ukraine sun nuna cewa an kai musu manyan hare-hare a sassa daban-daban na ƙasar, inda aka yi amfani da makaman da aka saba amfani da su, wato makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa. Hukumar sojin sama ta Ukraine ta ce Rasha ta harba musu makami masu linzami 70 haɗi da jiragen yaƙi marasa matuƙa kimanin 600 a dare guda. Har-haren sun shafi manyan birane, ciki har da Kiev da Kharkiv. A Kiev, wani babban hari ya lalata wasu gine-gine tare da kashe akalla mutane huɗu, a cewar rahotanni. Ɗaya daga cikin wuraren da aka lalata sun haɗa da wani wuri ana ce da shi Kiev Pechersk Lavra, wani tsohon gidan sufi da ake matuƙar mutuntawa a tarihin Ukraine, kuma UNESCO ta amince da shi a matsayin wani babban wuri na tarihi na duniya. Bayan wannan hari, wakilan UNESCO sun kai ziyara domin duba barnar da aka yi wa gurin. A Kharkiv kuma an samu wani hari da ya fi tayar da hankali, inda rahotanni suka ce ma'aikatan ceto da ke aikin don taimakawa da ceton mutane daga harin da ya faru da farko, hari na biyu ya ritsa da su. An ce wasu daga cikinsu sun mutu, yayin da wasu suka jikata bayan farmakin jiragen yaƙi marasa matuƙa da makaman masu linzami. Wannan lamari ya ƙara nuna irin hatsarin da masu aikin agaji ke fuskanta a wannan yaƙi. A ɓangaren ƙasa da ƙasa kuma, ana ganin ƙarin shigar wasu ƙasashen cikin rikicin. Ƙasar Birtaniya ta lashe takobin taimaka Ukraine da tataccen uranium domin samar da wutar lantarki a faɗin ƙasar Ukraine. Prime Minister Birtaniya Keir Starmer ya kuma nuna yiwuwar sanya sabbin takunkumai kan Rasha domin ƙara masu matsin lamba. A gefe guda kuma, ƙungiyar Tarayyar Turai ta yi kirarin cewa wasu sojojin China sun taimaka wajen horar da sojin Rasha, amma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ba ta da tabbaci akan wannan rahoto. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta gargaɗin cewa yawan shigar ƙasashen waje cikin wannan rikici na iya ƙara dagula al'amura a maimakon warware su. A cewar ta, mafita ɗaya ita ce koma kan teburin tattaunawa domin kawo ƙarshen rikicin. An zaka dai al'amura biyu ne suka bayyana a fili. Na farko shine ƙoƙarin dawo da tattauna zaman lafiya tsakanin shugabanni. Na biyu kuma shine ci gaba da kai hare-haren da ke haddasa ƙarin asarar rayuka da lalacewar kayayyaki. Ko gana Zelensky da Putin za ta zama silar kawo ƙarshen wannan yaƙi, ko kuma kawai wani sabon mataki ne na siyasa, hakan zai bayyana 'yan kwanaki masu zuwa. Amma miliyoyin mutane da suka tsinci kansu a wannan rikici suna fatan abu guda ɗaya: samun zaman lafiya. Za mu ci gaba bibiya tare zuwa mu da ku duk halin da ake ciki. To masu kallon, duka duka dai an kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku yi cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantaccen labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ko ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. A yanzu manhajojin siyan data a Najeriya sun mafi masu siyan datar yawa, ko ta ina kawai ga sabuwar manhaja da sabon alkawari. Amma ga inda matsalar take. Wasu manhajojin na siyar da data suna siyar da data tasu da tsada, wasu rashin inganci. Kuma gaskiya a yanzu dai samun wacce za ka iya yarda da ita abu ne mai matuƙar wahala. Shi yasa mutane masu wayo a yanzu suke ta sauya sheka zuwa GT Mobile Data. A GT Mobile Data za ku samu data mafi inganci da rahusa. Kuma kun san me? Ga mutanen da ke sai da data ɗaiɗai, suna da damar zama agent ɗinsu. Da hakan za su samu data mafi rahusa sama da na kowa, ta yadda su ma za su siyar su samu na abinci. Abinda kawai za ka idan ka rijista, in kana son zama agent, ka tuntuɓi kamfanin. Kuma ta inda za ku gane cewa GT Mobile Data ya yi daban da sauran, a yanzu haka kwastomominsa sun haura 500,000. Wannan ya nuna cewa suna ɗaya daga cikin ingantattu. Sannan sun yi alkawarin cewa duk wanda ya sauke wannan manhaja akan wayarsa bai ji daɗin amfani da ita ba, za su riɓanya mai datar da ya ɓata wajen sauke manhajar sau 10. Sai da ku GT Mobile Data, in ba su ɗin ba waye zai iya wannan? Da haka maza ku garza Play Store ko App Store domin sauke manhajar GT Mobile Data akan wayoyinku. GT Mobile Data alkhairi ce.